Sawun jirgi na uku ɗauke da mahajjata 417 ne daga jihar Kebbi suka bar filin jirgi na ƙasa da ƙasa na Sir Ahmadu Bello da ke Ambursa zuwa ƙasar Saudi Arabia a ranar Talata. Mahajjatan sun fito ne da ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, haɗi da wasu jami'an hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jiha. Wasu daga cikin mahajjatan da suka zanta da NTA Birnin Kebbi sun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gwada musu za su tafi ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin haji, inda kuma suka yi alƙawalin cewa za su kasance jakadun jiha da kuma ƙasa na gari a yayin zaman da za su yi a ƙasar Saudi Arabia. Mahajjatan haka ma sun yi alƙawalin cewa za su yi ta gudanar da addu'o'i domin samun wanzuwar zaman lafiya da haɗin kai a jihar Kebbi da kuma Najeriya baki ɗaya.
Na gode Allah, Allah Ubangiji da ya kawo mu wanga rana, kuma Allah ya kai mu lahiya ya dawo da mu lahiya.
Allah ya muna rahama ta yi ba mu abin da muka nema biɗa.
Muna farin cikin waga zakkuwa da man kai. Allah ya gwada mana wagga rana.
A wannan tsarin yana da kyau don saboda gaskiya mutane duka kowa hankalin shi da a kwance da cikin natsuwa, don wasu da suna cewa ba a tafiya ba, kuma aka ce musu alkawari, aka ce za a yi tafiya, kuma ga alkawarin an cika.
Aikin hajji falala ta Allah ɗaya san iyakarta.
Alhamdulillah, wannan tsari gaskiya ya yi shawa ƙwarai da gaske. A babu matsala, ba mu fuskanci kowace irin matsala ba insha Allah.
Ba mu da wata damuwa, muna cikin annashuwa da ƙoshin lafiya. Fatan mu alkhairi, Allah ya sa mu sauka lafiya.
Allah dai ya taimake mu mu shiga lahiya, mu sauka lahiya, mu komo lahiya. Allah ya karɓi kuma ibada mu. Wanda bai samu abin ganga sukunin biya ba, Allah ya mai buɗi da abin da ya tahi.
Fiye da mahajjata 2,000 ne ake sa ran za su gudanar da aikin hajji na bana daga jihar Kebbi.